Kuskuren da za ka yi bayan an yaudare ka shine bayan kun rabu da yarinya ta yaudare ka, kuskuren da za ka yi shine bayan ta rabu da kai sai ta dawo ko kuma ta ce a yi mutunci, ko kuma ta dawo bayan wanda ta koma gunshi shi ma ya yaudare ta, ta dawo ta ce yanzu ka yi haƙuri, daman kai take so amma bata san me ya shiga tsakaninku ba, ta kawo wani excuse saboda ta dawo. Kar ka yadda ka dawo da yarinyar da ta yaudare ka. Na sha faɗin wannan kalma. Duk lokacin da yarinya ta yaudare ka, kar ka dawo da ita, because in ka dawo da ita za ta ringa kallon ka a matsayin wanda zuciyar shi aka yi training ɗin shi zai iya karɓan yaudara a koyaushe. Ko da kun ci gaba da ita, wanda ya fi ka za ta ƙara yaudaran ka. Because za ta ringa kallon ka as a weak man wanda bai da zuciya, za ta yaudare ka. You understand? Sannan kuma ko da ta aure ka ma za ta rabu da kai saboda tana kallon ka as a weak man. Da zaran kuma mace ta koma tana kallon ka as a weak man wanda bai da zuciya, kuma za ta ringa maka duk abin da ta ga dama za ta yi maka. Na biyu shine duk lokacin da ka rabu da mace, kar ka yi gaggawa neman wata. Kar ka ce wai saboda yanzu ka rabu da wata tsohuwar budurwanka ta samu wata, kai ma kai kana so ka samu wata saboda kar a ce kana birge waye. Kana birge kanka ko kana birge wani? A'a, ba ruwanta, kai ba kana birge ta ba ne, kana birge kanka ne. At least kafin ka fara sabon neman mace, ka ɗauki time wa kanka tukuna. Kafin nan ka nutsu da kyau ka ci gaba da sana'anka kafin nan ka zo ka samu nagari. Na biyu, na uku shine kar ka yarda irin ka rabu da yarinyar da kake so kuke soyayya da ita kuma ka ringa tambayan ƙawayenta ko wasu mutane, ya wane yanzu ta samu wani kuwa ko bata samu wani ba, ko har yanzu tana nan, ko yaya ne an yaudare ta. Kar ka yarda zuciyanka ya ringa training ɗinka wai don ta rabu da kai, kai ma kana wishing ɗinta ita ma a yaudare ta a wula. Kai yanzu ka manta da harkanta, yanzu kai ka moving ahead ne. Kai kana neman ci gaba wa kanka ne. You don't give a head. Dama you don't give a fuck. Duk wanda ya yaudari wani ai law of karma yana zuwa, shi ma za a yaudare shi, yaudaran shi ma zai zo. Shi yasa yawanci wanda suka yi yaudarar nan su ne ake zuwa ake musu duka a gidan mazajensu, a sake su, a wulaƙanta su. Saboda me? Duk lokacin da ka yaudari wani sai ka gani a ƙasa kafin ka je ko ina Allah zai nuna maka. Duk lokacin da aka yaudare ka, ka nutsu da kyau. Na farko shine za ka yi deleting ɗin hotunanta. You understand? Kar ka yi blocking ɗinta, kar ka zage ta, kar ka aibanta ta. Wish her all the best. Alhamdulillah, Allah raba, amma kar ka dawo da wanda ta yaudare ka. In ka tabbatar cewa ta yaudare ka, to kar ka dawo da ita. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.